Sannan Wike, gare ka, ba wani mai hankalin da bai san cewa ba a kyautata maka ba, domin kai aikin gwamnati ka zo yi, shi kuma soja aikin private yake yi a nan wurin. To amma abun da ya sa wasu 'yan uwanmu talakawa suke jin daɗi, saboda an zarge ka da kana musguna ma wasu talakawa. To don haka shawaran da zan baka shine ka gyara mu'amalanka da kai da talakawa. To da farko dai ni musulmi ne, kuma ni ɗan Najeriya ne, kuma mazaunin arewacin Najeriya, sannan kuma ni ɗalibin shari'a ne, kuma ɗalibin karatun addinin musulunci. Kuma manzon Allah na cewa ballighu anni walau aya. To don haka ina da hurumi in yi magana a game da wannan ƙadiyya. Kuma abin da na yi posting a page na fahimta na ne, kuma kowa da nashi fahimtan, kuma da kowa zai riƙe nashi fahimtan da an zauna lafiya. So, kamar yadda dai mutane suka sani, mun yi posting na game da wannan ƙadiyya, kuma mun samu kiraye-kiraye da yawa daga mabambantan shugabannin soji akan posting ɗin da muka yi. Wanda ba su ji daɗi ba ko abin bai musu daɗi ba, su yi haƙuri su mana afuwa. Amma dai abin da nake cewa shine har yanzu muna nan akan magana. In dai an yadda Wike shine ministan Abuja kuma mai ba da izinin mallakan fili a Abuja, to ba ma shi ba, ko wakilin Wike aka hana shiga fili a Abuja, to wannan barazana ne ga kundin tsarin mulki. Kuma ba din yayi haƙuri ba, to da komai zai iya faruwa a wannan lokacin. Kuma a Najeriya dimokuraɗiyya muke bi, kuma ta ba Wike daman zama minista na Abuja. Don haka yana da haƙƙi na ya binciki kowane fili na Abuja. Sannan ni ban da matsala da soja, domin shi ya burge ni, kuma a karan kaina na ji daɗi na abun da ya yi, domin shi umarni aka bashi kuma ya bi umarnin da aka ce masa. Kuma ana maganan wanda yake nawa, to shi ne, domin shi ne musulmi kuma shi ne ɗan arewa, kuma gashi matashi irina. To amma laifin na shuwagabannin shi ne waɗanda suka bashi wannan umarnin. Sannan kuma muna yaba ma ƙoƙarin da sojoji suke yi, amma muna roƙon su da su binciki waɗanda ke ƙoƙarin ɓata musu suna. Domin ba a ɗauki Navy domin ya gadin filin wani ba. Aikin shi shine ya taimaki ƙasan shi, ya kiyaye bodoji na shigowar ta'addanci ta hanyar ruwa. To kaga haka ne, me ya haɗa Navy da tsaron fili wanda ake taƙaddama a kan shi tun da daɗewa? Wanda aikin da sojin nan yayi ba aikin gwamnati ba ne, aiki ne na private. Kuma muna kira ga hukumar soji da su hankalci wannan al'amarin da idon basira. Wai har shin soji na Navy masu tsaron boda ta hanyar ruwa na shigowar ta'addanci sun yi yawan da sun gama toshe wannan kafa har ana sa wasu tsaron fili a garin Abuja? Domin wannan tambaya na daga cikin tambayoyin da masu ilimi suke yi. Bugu da ƙari kuma su ƙara bincike mai zurfi akan waɗanda ke ƙoƙarin ɓata musu suna, waɗanda ke ƙwace ma wasu mutane filayensu. Domin mun ga haka a wurare da yawa. Ni ɗan Zaria ne, an yi haka a Dambo. Wasu sojojin sun ƙwace ma wasu talakawan wanda suke da gonakinsu da gidajensu wurarensu. Ga abin da ya faru a Labar, Kaduna. Sun kewaye gari guda da sunan nasu ne, filinsu. To don haka shugaban soji, ka binciki wannan al'amari. Ministan tsaro, kai ma haka. Domin waɗannan mutane na ƙoƙarin ɓata muku aikinku da.
Da kuma sunanku. Kuma haka abin yake. A labarin da muke ji da yawa, ba ma iya nan ba, wasu a ƙauyaku mutum kawai sai ya je yana ganin tun da shi soji ne, sai ya ƙwace filin mutum, ko bayan da mutum zai yi da shi. Wani in ta kama ma kana neman faɗa da shi, sai ya kira 'yan uwan shi sojoji daga barrack maka dukan tsiya, bayan da za ka yi da shi. Domin ai ko ka kai ƙara, iyaka a aiko 'yan sanda. In mutum bai amsa ba, to shi soji yanzu idan ya yi laifi, alƙali ya sa 'yan sanda a kamo shi, za su zo su shiga barrack ne su ce ai ga wanda ya yi laifi na kaza kaza? Ai ba sa iya wannan. To ina kuma a ce an ansa filin ne da sunan hukumar soji ta kanta. To don haka ya kamata shugaban ƙasa ya binciki wannan al'amari, in dai ko gwamnatin ba ƙwara biyu ba ne, ƙwara ɗaya ne. Domin daga cikin labaran da muke samu, akwai waɗanda aka ƙwace musu filinsu da sunan hukumar soji, kuma suna da C of O. An yadda musu, amma an ƙwace, kuma ba yanda za su yi, ba kuma abun da aka yi. To don haka hukumar soji, akwai waɗanda ke son ɓata muku suna, don haka ku tsefe su a cikin ku. Kuma muna gani yawaitan ƙwace ma talakawa fili ne, alhakin haka ne ya sa yanzu abun ya kai ga gwamnati ake yi mawa. To don haka ya kamata a yi bincike a cikin wannan al'amari. To, ai mun yi magana a baya cewa mu ba mu da matsala da soji da ma dukkanin wani jami'in tsaro. Domin ni wannan sojin ma ya burge ni, don irin yanda ya yi biyayya yanda aka ce mishi. Wanda muna mishi kyakkyawan zato irin wannan biyayyan haka yake ma Allah. Kuma kaga in ya zama haka, to kamar kaga ya zama ɗan aljanna. To amma ya kamata a ce kuma soji yana da hankali. Domin shi soji aikin shi kusan ƙwara biyu ne. Shi ne kare wato dokar ƙasan shi na farko, sannan biyayya ga kuma gidan soji. Kuma wannan abubuwa ni dai a nawa sanin ba za su yi clashing tare ba. Kuma in dai suka yi clashing, to ba dai na Najeriya ba ne ya samu matsala ba. To na gidan soji wannan ƙa'idan aka ba shi ita ce ya kamata ya jefar, ya bi na dokan ƙasa. Ai kamar misalin Ƙur'ani da hadisi. Duk sanda ka ga wani hadisin ya clashing da wani aya, to kam ka san cewa to wannan matsalan daga wannan hadisi ne, sai ka ɗau na Alƙur'ani. To su ma kamar haka, to ya kamata ya zama cewa duk sanda aka samu matsala aka yi clashing da dokan gidan soja da kuma dokan ƙasan shi Najeriya suka yi clashing, to ya ƙyale na wannan dokan soja, to ita ce bata yi kuskure. Sannan ƴan uwana waɗanda suka shiga aikin soji, ya kamata a ce kuna tunani akan abubuwa da yawa. Domin duk wani ɗan siyasa wanda yake azzalumi ko wani mai kuɗin wanda yake son zalunci, sai ya dinga aiki da ku. Don haka ya kamata shugaban sojoji ya hankalci wannan, ya kuma tsaftace aikin soji. Kar ya zamana cewa ko me kawai ake umurtan soji a kai shi a baro shi. Mu dubi umarnin da aka ba su, wanda suka kusan kwana 3 suna kashe ƴan uwanmu ƴan Shi'a nan Zaria. Wasu har da bin su wani gurare ma daban-daban, da sunan an ba su izini ne kawai, da sunan ai dama an san sai sun ɗa'a. Kuma bayan wannan ya saɓa ma hankali, kuma ya saɓa ma dokan ƙasar Najeriya. Mu dubi bom ɗin da aka sa ga ƴan uwanmu wanda ke maulidi a Tudun Biri. Kuma duk wannan ya ishe mu mu lissafi. Don haka ya kamata a ce ƴan uwana sojoji da suka shiga aikin soja su zama suna da lissafi. Sannan kuma ba wai ina tare da Wike ba ne. Kar a ji ina ta magana akan manya-manyan shugabannin sojoji. Kawai dai ina ganin cewa a hana shi shiga fili a matsayin shi na minista, to a nan ba a mishi daidai ba. Sannan Wike gare ka, ba wani mai hankalin da bai san cewa ba a kyautata maka ba. Domin kai aikin gwamnati ka zo yi, shi kuma soja aikin private yake yi a nan wurin. To amma abun da ya sa wasu ƴan uwanmu talakawa suke jin daɗi, saboda an zarge ka da kana musguna ma wasu talakawa.
To don haka shawaran da zan baka shine ka gyara mu'amalanka da kai da talakawa, domin shaidan mutane shaidan Allah. Kuma ina jan hankalin mu talakawa da mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya, domin ita gaskiya ba ruwanta don ƙabilanci ko addinanci ko yanki ko wani abu wanda ya bambanta ka da mutum. Ka ce tunda ai shi ba ma Bahaushe bane, to zan zage shi, ko ka ce tunda ba Musulmi bane ma, ko ai ba jam'iyyan ku ɗaya ba. A'a, kada ka sake kai tunanin wannan. In gaskiya ta zo, kawai ka faɗe ta, ko akan waye. Kuma a ƙarshe ina amfani da wannan daman ina roƙon shi Wike bisa ga ya afuwa ga wannan soji, domin ba laifin shi bane, shi umarni aka bashi. In ma ana ganin za a je kotu ne, to wanda ya kamata a tuhumta waɗanda suka bashi umarni. To kuma su ma ɗin muna roƙon shugaban ƙasa da ma shi Wike bisa ga su musu afuwa gabaki ɗaya, domin ba wanda baya laifi a duniyan nan. Kuma muna roƙon Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya.